Malam Yusufu ya biya sadakin Fadimatu naira 1000. Salati goma goma ga Annabi. Wacce kanka ta yi. Fatiha.
Ajali da aure abubuwa biyu ne da suka yi tarayya da juna a cikin sunan lokaci. Kamar yadda mutuwa lokaci ce, haka shi ma aure lokaci ne. Sai dai bisa ƙaddarawar Ubangiji, wasu mutanen Allah ya ƙaddara ranar aurensu daidai da ranar mutuwarsu. Abu ne da yake yawan faruwa, ka ji an ce ga wata amarya saura sati 2 ko saura sati 1, wata ma ka ji an ce ana gobe ɗaurin aurenta, yayin da wata kuma za ka ji an ce an riga an ɗaura auren, wata ma za ka ji an ce an tafi a kai ta ɗakin mijin, ko dai ta sanadiyyar hatsari ko ta sanadiyyar ciwon kai ko ta rashin lafiya, sai ka ji an ce ta mutu.
Yayi kyau ango mijin amarya. Yayi daidai ango mijin amarya. Marufi shagu.
A ranar Asabar ɗin da ta gabata, al'ummar jihar Kano sun tsinci kansu cikin jimamin mutuwar wata budurwa wacce aka ɗaura mata aure a ranar. Amaryar mai suna Hannatu Yahaya ta rasu bayan an ɗaura mata aure jim kaɗan kafin a kai ta ɗakin mijinta, kamar yadda jaridar Idon Mikiya ta ruwaito wannan labari. Duk da kasancewar mutuwa ajali ce kamar yadda muka ambata, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ba zai jinkirta wani rai ba idan ajalin ran ya zo, kuma Allah mai ba da labari ne da abin da kuke aikatawa. Amma kuma akwai wasu sabubba waɗanda suke iya bayuwa ga mutuwar ɗan adam a irin waɗannan yanayin. Duk da wannan ayar da muka ambata, zahirinta yana nuni da cewa ba a ƙara mutum kwana, ba a rage mata, kamar yadda Allah ce fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan ajalinsu ya zo, ba za a ƙara musu daidai da sa'a ɗaya ba, ba kuma za a gaggauto da ajalinsu da sa'a ɗaya ba kafin zuwan ajalin. To amma kuma waɗannan ayoyin da muka ambata suna magana ne akan idan ajalin ya riga ya halarto, ba maganar a ƙara ko a rage. Amma kafin halartowar ajalin, wasu sabubba sa iya sawa Allah ya ƙara wa mutum tsawon kwana ko kuma ya rage wa mutum tsawon kwana. Kamar yadda Annabi Nuhu ya gaya mutanensa cewa idan suka tuba suka karɓi addinin Allah, Allah zai yaghfir lakum dhunubakum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma. Allah zai gafarta muku zunubanku ya jinkirta muku zuwa ga ajalin da aka sanya. Kaga kenan zunubai suna iya sawa Allah ɗauki ran mutum kafin mutuwarsa. To amma game da sababban da za su iya bayuwa ga mutuwar mutum a cikin irin wannan yanayin, su kuma suna da alaƙa ne da wasu sababba galibi waɗanda tuni Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana su. Wani lokacin akwai ciwon hassada, wani lokacin akwai matsalar kambun baka, wani lokacin akwai sihiri. Waɗannan sababban ƙwaya uku ba ana nufin za su ƙara ajalin mutum ko su rage ba, sai dai kuma suna iya zama sababba na mutuwar ɗan adam. Ita kuwa mutuwa ɗaya ce, amma kuma hanyoyin tafiyarta suna da yawa. Wannan gwargwadon misalin ya ishi mai kaifin hankali ya gane abin da ake nufi. To amma kuma ga wani misali gwari-gwari wanda kowa ma zai iya fahimtar me ake nufi. Misali, jarumin sojan nan matashi wanda ya ƙwato ƙananan hukumomi kusan 27 zuwa 30 waɗanda 'yan ta'adda suka ƙwace a jihar Maiduguri. An kashe shi a daidai lokacin da yake kai wata ziyarar aiki wani ƙauye ta hanyar yi masa kwanton ɓauna. Mutane sun yi Allah wadai da waɗanda suka zama sanadiyar mutuwar Abu Ali. Haka kuma ma an kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam a daidai lokacin da yake gudanar da sallar asuba. Nan ma dai mutane sun yi tsine-tsine tare da Allah wadai ga waɗanda suka ainihin wato zama sanadiyar mutuwar Sheikh.
Ja'far Mahmud Adam a daidai wannan lokacin. Haka kuma ma dukkan al'ummomi daga cikin mabiya addinai da al'adu sun haɗu akan yin uquba ga duk wanda ya kashe rai ba da haƙƙi ba. To waɗannan misalan sun isa su fito da abin da muke nufi a fili. Idan muka ɗauko abubuwan da suke faruwa na yawan mutuwar amare a lokacin aurensu ko ango a lokacin aurensa, ma iya raba sababin mutuwar gida biyu. Sababi na farko shine sababin da tuni dama an hukunta cewa wannan lokacin shine ajalinsa. Sababi na biyu shine sababi na sihiri ko kambun baka ko kuma ciwon hassada. Domin kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama tuni ya nuna mana yadda sihiri yake tasiri. Balma Alƙur'ani ya riga ya gaya mana hakan a cikin Suratul Baqara da wasu gurare na Suratul Yunus da Suratul Hudu da wani ɓangare na Suratul Shu'ara'i da Suratul Taha da dai gurare da dama, musamman uwa uba Suratu Falaq da Suratu Annas. Waɗannan surori da waɗannan ayoyi duka sun nuna mana yadda sihiri yake da tasiri. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana hatsarin sihiri da kuma ya koya mana abin da zai mana garkuwa daga kamuwa daga sihiri. Masu ilimi suna cewa sihiri yana da tasiri. Daga cikin sihiri akwai wanda ake kashe mutum da shi, akwai wanda ake haukata mutum da shi, akwai wanda ake ɗorawa mutum cutar da'iman da shi. Haka kuma ma daga ciki akwai sihirin da ake raba miji da mata da shi. Daga cikin sihiri akwai wanda ake mayar da mutum daga hali na gari zuwa hali na banza. Wannan yana nuna maka ƙarfin tasirin sihiri wajen cutar da ɗan adam. Haka kuma ma ciwon hassada shi ma yana da tasiri, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Kafirai suna kusa da su kayar da kai da ganin da suke maka yayin da suka ji kana karatun Qur'ani, suna cewa lalle shi mahaukaci ne. A nan Allah da kansa ya tabbatar mana da cewa kaɗan ya hana tasirin hassadar mushrikai ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jijiwa, ya yanke jiki ya faɗi, ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi ba. Don haka hassada tana da tasiri wajen kashe mutum ko sanya masa cuta da dai abubuwa da dama waɗanda za su cutar da rayuwarsa. Haka kuma ma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: min sharri hasidin idha hasad. Ina neman tsari daga sharrin mai hassada yayin da ya hassada. Annabi Yaqub alaihi salam yana cewa da Annabi Yusuf a lokacin da ya mafarki: ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fa yakidu laka kaida, inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Ya kai ƙaramin ɗana, kada ka ba da labarin mafarkinka ga ‘yan uwanka, sai su ƙudurce maka, su aikata maka wani makirci. Lallai ne shaiɗan ga ɗan adam maƙiyi ne mabayyani. Duk waɗannan dalilai ne da suke tabbatar da cewa hassada tana tasiri. Haka kambun baka, wato cutar ido, shi ma yana da tasiri, yana ɗaya daga cikin sababban kashe mutum ko kuma sanya masa cuta. Ayar da muka karanta a baya, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim, ita ma dalili ce akan tasirin kambun baka, kamar yadda dalili ce akan tasirin hassada. Haka ya zo a cikin hadisai birjik daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aka rawaito daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: al'ainu haqq, kambun baka gaskiya ne, ko kuma ciwon cutar ido gaskiya ce. Abin da ake nufi da kambun baka shine mutum ya tanka ka. Duk da yake a ƙasar Hausa ana nufin mutum ya kalle ka, ya dubi wata halitta ya aibanta, to amma a haƙiƙanin al'ainu shine mutum ya kalle ka, ko da bai ce komai ba, ka burge shi. Ka ci kwalliya ne, kwalliyar ka ta burge shi, ko ko a'a abin hawa ka hau, abin hawan ya burge shi, ko ko sabon gida ka gina, gidan ya burge shi, ko ko aure ka yi, ya duba yanda bikin ya gudana, hakan ya burge shi, ko kuma ka ci kwalliyar angwanci ka burge shi, ko amarya ta ci kwalliyar amare, a hakan ya burge wani. Daga wannan burgewa ɗin ya yaba da kai, bai ce barakallahu fikum ba, galibi sai wata cuta ta riski wannan wanda aka yi wa wannan ni'ima ɗin. To wannan shine haƙiƙanin al'ainu, kambun baka. Wasu malaman na cewa tasirin kambun baka yana faruwa hatta a cikin jin muryar mutum, hatta a ganin hotonsa. Wani kawai hotonka zai gani ya yaba, ta dalilin wannan wani abu yana iya samun ka. Haka hatta a rubutu, in ka iya rubutu, wani ya ga kyawun rubutun ka yaba, ko da bai taɓa ganin ka ba, ƙarfin wannan kambun baka nasa yana iya riskar ka. Haka wasu daga cikin malamai suka ambata, wallahu ta'ala alam. Kuma ma an karɓo daga Nana Aisha, Allah da ita, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: ista'izu billahi min al'aini fa innal ayna haqq. Ku nemi tsarin Allah daga kambun baka, domin kambun baka gaskiya ne. Haka a hadisin Ibn Abbas, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: al'ainu haqqun, walau kana shay'un sabiqal qadri la sabaqathu al'ainu, wa idha istughsiltum fagtasilu. Annabi ya ce kambun baka gaskiya ne. Da a ce akwai wani abu da zai riga yi kaddara, To da kuwa kambun baka shine zai sha gaban kaddara ya rigaye ta kafin ta faru shi ya faru. Da haka Annabi ya ce wa idza stughsiltum faghtasilu, in an nemi ku yi wanka ku yi wanka. Ma'ana da a ce wani mutum ya faɗi ya kama rashin lafiya, kai ne ka tanka shi ko ka yaba da ka kalli ka daga kallonsa kawai aka ga ya yanke jiki ya faɗi, sai aka ce to ka zo ka yi alwala ko ka wanke jikinka, a bashi ruwan ya sha a zuba masa, to ka yadda, kada ka ce an ɗora maka cutar maita ko wani abu, ka amince a yi. Wannan shine makari na ainihin wato ko shi wannan kamban baka, kamar yadda ya tabbata cewa wani sahabi, ina ji Sahal bin Hunayfin ne, ya zo ya ga wani sahabi cikin wata kyawun halitta, ko kuma shi aka gani, ina da kokwanto ne, ya ga yaba da shi, ya cire rigarsa ne, ya ga kyawun sumarsa da kyawun fatarsa, sai ya yaba da shi, ya ce kai, amma wannan saurayi da kyawun halitta yake, amma kuma bai ce barakallahu fikum ba, bai gaya masa haka ba. Yana wucewa kwa wannan saurayi sai ya faɗi ya fara hantsilawa, ya fara birgima a wajen, kumfa na fita ta baki ta hanci. Dan nan aka je da zancen wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka je da shi wajen Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani wanda ya tanka shi, akwai wani wanda ya gansa ya yaba da shi? Aka ce na'am, wane ne. Sai manzon Allah ya sa aka zo da shi, ya ce eh, maza ka yi alwala. Ya alwala, Annabi ya ɗauki ruwan wannan ya zuba a jikin wannan mutum mara lafiya, take a nan gurin sai ya farfaɗo ya dawo hayyacinsa. Daga nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce daga yanzu ɗin ɗayan ku ya ga wani a ɗan uwansa, Annabi yake cewa shin wani ku zai kashe ɗan uwansa da bakinsa ko da idonsa? Idan ɗayan ku ya ga abin da ya burge shi, to ya ce barakallahu fikum ko barakallahu fik. Wannan shine abin da Annabi ya koya mana. Duk lokacin da ka ga wani abu kai ba, to kai saurin cewa barakallahu fikum, dan gudun kada ko kai ma kana da wannan darura ka je ka gaya masa kuma ya zama na ka kalle shi ka yaba, ƙarshe mutu ko ya kamu da wata cuta ta dalilin ka ba tare da ka sani ba. Haka kuma ma akwai wani hadisi daga Abu Dharr al-Ghifari, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce innal aina la tula'u birrajuli bi idhnillahi hatta yas'uda haliqan fa yataradda minhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ido, wato kamban baka, yana tasiri ga mutum da izinin Allah, har ma mutum zai hau saman dutse, ya je can kololuwar dutsen, kawai sai aga ya rikito ya faɗo da kai, saboda wani mai kamban baka ya kalle shi ya yaba da shi, ko da a gurin ne ko da ba a gurin ba ne. To haka ainihin wato ko kamban baka yake da tasiri. Kana saman dutse ma wani sai ya hango ka ya tanka ka, shikenan sai aga ka yanke jiki ka faɗo. To ya kuma wanda yake akan mota, dandanan aga yanke jiki ya faɗi ya accident, ko amarya ana shirye-shiryen kai ta ɗakin mijinta, to kaga wannan duk yana iya zama sanadin mutuwarta. Ko kuma ma wani hadisi makamancin wannan da wani lafazin daga Ibn Abbas, manzon Allah ya ce al'ainu haqqun tastanzilul haliq. Cutar kamban baka gaskiya ce, tana sakko da wanda ya hau saman dutse, ma'ana wanda yake saman dutse daga zarar mai kamban baka ya kalle shi ya yaba ko wani abu makamancin haka, sai a ga yanke jiki ya faɗo. Kuma ma dai an karɓo daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra wa tudkhilu al-jamala al-qitra. Al'ainu tudkhilu ar-rajula al-qidra, wato cutar kamban baka takan shigar da mutum kabari, wato tudkhilu jamal al-qidra, tana shigar da raƙumi a cikin tukunya. Ma'ana cutar kamban baka takan kashe mutum, sai hakan ya bayi ga abin ne shi cikin kabari, takan kashe ainihin raƙumi sai a yanka shi a cinye namansa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ƙarfin tasirin cutar kamban baka, yanda take kashe mutum, ta kashe dabba, ta kashe na zaune, ta kashe matafi. Don haka mu duba da kyau, mu nemi tsarin Allah daga kamban baka. To ma uwa uba, ai ya zo cikin wani hadisi idan ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa mafi yawan masu mutuwa a wannan zamanin suna mutuwa ne ta dalilin wato wannan cuta ta kamban baka. Kamar yadda Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya rawaito cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'illahi wa qadari bil aini. Annabi ya ce mafi yawan waɗanda suke mutuwa daga al'ummata bayan ƙaddarar Allah da hukuncinsa kuma shine kamban baka. Ku kula fa yadda manzo sallallahu alaihi wasallam a gurare da dama ya ambaci kaddara daban, kamban baka daban. A wani gun Annabi ya kamar ma ya nuna cewa kamban baka din da abin da zai riga ya kaddara da shine. A wani gun Annabi ya nuna cewa da kaddara da kamban baka suke tasiri wajen mutuwar mafi yawan al'ummarsa. Da waɗannan dalilan da waɗannan hujjojin ta bayyana cewa da yawa daga cikin amare da ke mutuwa a dab da aurensu ko angwaye, ko mutum ya gina sabon gida ko ya sai sabon abun hawa, da yawa hakan yana da alaƙa da tanka shi da wani yayi da yayi ko kuma kamban baka. Faɗakarwa: Kada mu ɗauki wanda yake da wannan cutar a matsayin mai laifi, domin kaf a cikin shari'a ba a zargi wanda yake ɗauke da wannan cutar ba, domin abu ne da yake faruwa ba tare da shi ma ya sani ba. Abin da yake faruwa a ƙauyuka na jahilci, a je a samu mai kambun baka a kama shi da duka ko a kashe ko wasu abubuwa makamanta wannan, ya saɓa wa shari'ar Musulunci, domin abu ne da ya faru shi ma bai sani ba, wani abu ne da Allah ya hukunta tuntuni tun fil azal kuma yake faruwa bisa hukuncinsa. Don haka a kiyayi wani ya yaba abu sai abin ya yaba wani mutum sai mutumin ya kamu da cuta ko ya mutu, a ce za a dake shi ko za a kashe shi. Wannan zalunci ne kuma ta'addanci ne. Mafi kyawun abin da za a yi, in wannan ɗin bai mutu ba, kawai rashin lafiya ce, to a nemi wannan ɗin wanda ya yaba da shi ya yi alwala ko ya wanka, a zuba masa ruwan. Maita. Ya kamata mu lura da gaɓar maita. Maita babu ita a cikin littafin Allah ko a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da ƙarfin tasirinta a wajen waɗanda suke maganarta. Da yawa daga cikin masana na cewa wannan kambun bakan shine mutane suke canjawa suna zuwa maita. To sai dai kuma masana al'amarin maita suna ganin cewa tana da wani rikiɗaɗɗen al'amari wanda ya saɓa da lamarin kambun baka. Musamman maita tana da alaƙa da ruhi, kasancewar mai maita yakan zuwa wanda yake so ya kama ne a cikin bacci. Akan yi mu'amala da maye a bacci, washegari kuma a tattauna abin da aka gani a baccin da shi. Shin maita gaskiya ce ko kuwa ƙarya ce? Maita halitta ce daga halittun Allah a jikin 'yan adam a matsayin cuta halittacciya kamar cutar kambun baka? Ko kuwa a'a, maita wani ƙirƙirarren abu ne na sihiri wanda mutane suke ƙagowa? Duka dai ko ma menene, akwai shiri na musamman da za mu yi akan maita, za mu tattauna akan wannan. A ƙarshe, menene maganin kambun baka? Wace hanya zan bi in tsare kaina daga kamuwa da kambun baka? Na'am, amsoshin biyu ne. Na ɗaya, ta ya za a yi ka tseratar da kanka daga ka tanka wani ya kamu da cuta? Domin kuwa ko da kana da kambun baka bai zama dole ka iya sani ba, sai dai idan wani abu ya faru bayan ka yabi wani, wataƙila daga nan gurin ka iya sani kana da cutar. To maganin wannan matsalar shine duk lokacin da ka ga abin da ka yaba, ka gaggauta ce masa barakallahu fikum, kai masa tabriki. Wannan faɗin barakallahu fikum shine zai hana ya kamu da wannan cuta a irin wacce wataƙila kana da ita ko kuwa baka da ita. Shi yasa Annabi ya koya wa al'ummarsa faɗin haka a duk lokacin da suka ga abin da ya yaba musu suka yaba. Amma faɗin tabarakallah wannan abu ne da bai tabbata a sunna ba. Wasu ne daga cikin Larabawa suke faɗi, wanda hakan kuma ba addu'a kai wa shi wannan mutum ba da ka yaba, kawai Allah ka yaba, kana cewa ne tabarakallah, albarkatun Allah sun tabbata. Kuma wannan ba addu'a ba ne, kawai yabo ne kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine abin da Bahaushe ke cewa tubarkalla in wani ya yabe ka, wannan kuskure ne. Kuma ai asali ma ba kai zaka faɗa ba wanda aka yaba ɗin ko aka tanka ɗin, shi mai tankawar shi ne zai ce barakallahu fikum, ba wai ya ce tabarakallah ko tubarkalla ba. Wannan kuskure ne. Wannan dama tubarkalla kawai aikin Bahaushe ne, juya larabcin tabarakallah. Ya kamata mu lura da wannan. To saboda haka faɗin barakallahu fikum a duk lokacin da kaga abin da ka yaba, wannan sunna ne, da haka dukan mu mu ɗauka. Kai ma kuma kada ka ji wani ya yabe ka kuma ya ce ma barakallahu fikum, ko ya ga kwalliyarka ya ce barakallahu fikum, ka ce to yana da wannan cuta. A'a, ba haka ba ne, sunna ne, Annabi ne ya koyar, domin cuta ce da bai zama zai wahala ma mutum ya san yana da ita. Shi yasa kowa ma kusan sunna ce mu'akkada, kowa ma ya faɗa in ya ga abin da ya yaba masa, ya yaba da shi. Kuma kusan haƙƙi ne na musulmi akan musulmi, domin duk lokacin da ka ainihin faɗi alkhairi ga musulmi, ka roƙa masa Allah bayan wata ni'ima da ta same shi, alhalin yabawar da ka masa za ta iya cutar da shi, kaga kenan wannan faɗin barakallahu fikum ɗin yana iya zama haƙƙi kenan ka sauke, domin rashin faɗin zai iya bayuwa ga cutuwar shi wannan idan kana da waccan cuta. Abu na biyu shine kai kanka mutum, ta ya za ka kare kanka daga kamuwa daga wani ya tanka ka, ko kuma tasirantuwa da tankawar da wani ya maka in ya yaba da kai, wato kamuwa da cutar wato kambun baka? Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana abubuwa da dama. Na ɗaya, kafin abin ya same ka, shine yawaita Falaki da Nasi. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa duk mutumin da ya karanta qul huwallahu ahad kafa uku bayan asuba, uku bayan la'asar, ɗai ɗai bayan sauran sallolin, Annabi ya ce sihiri ba zai ci shi ba. To ainu kambun baka shi ma duk jinsi ne na sihiri, haka hassada, duk waɗannan abubuwan ba za su yi tasiri akan mutum ba. Haka mutum ya dage da yin al'azkar na as-sabah wal masa, zikiran da Annabi ya koyar suka tabbata a sunna na safe da yamma. Ku lazamci karanta Hisnul Muslim domin yana ƙunshe da alkhairai masu yawa.
Addu'ar shiga banɗaki, addu'ar zama, addu'ar tashi, addu'ar kwanciya bacci. Ka katange kanka da azkar dare da rana. Wannan shine hanya mafi girma daga kamuwa daga cutar hassada da kambun baka da sihiri da ma wasu sharurrukan na ainihin zahiri waɗanda za su iya cutar da kai, waɗanda ba za ka iya kare kanka daga gare su ba, domin baka san ma za su same ka ba, kuma za su iya zuwa su same ka. To amma bayan kamuwa da cutar ita wannan kambun baka, duk mutumin da aka tanka ya kamu da cuta, in an gano wanda ya tanka shi ko ya kalle shi ya ba, a je a zo da shi alwala ko ya wanke jikinsa ya bada wannan mamaci ya sha, ya wanke, a wanke, a zuba masa a jikinsa, insha Allahu ta'ala zai ainihin wato ko sami lafiya. Idan ba a gano shi ba, to hanyoyin da za a bi shine an ruƙuya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarni da ayi ruqya ga wanda kambun baka ya kama. Hanyar yin ruqya din aba ce mai sauƙi, ba sai an tafi neman wani malami ba. In kun iya karanta qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, da ita ma zaka iya wa kanka ruqya ko kaiwa waninka. Shine ka dafa kan wannan mara lafiya, duk da yake wasu suna cewa ma dafa kan bashi da asali, ka iya karantawa a kunnen wannan mara lafiya falaki da nasi, insha Allahu zai sami lafiya in aka yawaita hakan. Ko a yi a ruwa a bashi ya sha ya shafe jikinsa. In kanka kake wa nan ma kai qul huwallahu ahad, falaki da nasi, in ka so kai uku, in ka so kai bakwai bakwai, a ka sha ka shafe jikinka, insha Allahu ta'ala ana sa ran samun lafiya. In banda wannan akwai hanyoyi da dama da mutum zai iya bi domin ya karya wannan matsala ta kambun baka. Haka karanta ayatul kursiyu, amanar rasulu da dai sauran wasu ayoyi da ake yin ruƙuya da su, duk suna tasiri wajen karya cutar kambun baka. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan amarya Hannatu Yahaya, ya gafarta mata, ya sa aljanna ita ce makomarta, ya ba wa mijinta da iyayenta da 'yan uwanta da ƙawayenta haƙuri, ya kuma yi wa mijinta musaya da wata amarya wacce ta fita alkhairi. Muna roƙon Allah ya kare mu daga cutar kambun baka da hasada da ido da sihiri da ma dukkan sharri wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.